Tsaya ku yi aiki, kar ku tsaya kuna bin burin wasu a baya, kuna cewa a bi layin ku za a je aljanna saboda ku ne ƴaƴan wane da wane. A'a, ku tsaya ku yi aiki, ba maganar dan wane ko jikan wane ba ne. Kai waye ka je wurin Allah, ba kai dan waye ba. Sannan a nan ma suka ce wa qalu kunu hudan aw nasara tahtadu, sai Allah ya ta maganganu ya rusa, sai sake ce tilka ummatun qad khalat, saboda muhimmancin a nuna maka cewa kar ka dogara da aikin wani, ka dogara da aikinka. Al'allamatu Sa'idi, Allah ya masa rahama, a daidai nan wurin yake cewa wannan yana nuna muhimmancin yadda aiki da kuma mutum ya zama independent akan aiki na bautar Allah yake a wurin Ubangiji. A cikin babin bauta, a sunanka bawa a gaban Ubangiji, kar ka yi tunanin akwai wani da zai maka amfani a wurin Allah da ya wuce kai kanka. Idan Allah ya tashi mu'amala da kai a ranar kiyama wajen hisabi, zai yi mu'amala da kai a karan kanka ne kai, ba a karan kan wani da ka jingina da shi ba. Ina fata muna fahimta. Saboda Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa idza nufiqa fi sur fala ansaba bainahum yawma idh. Idan ana busa ƙaho, to maganan dangantaka ta yanke. Maganar dangantaka tana aiki a nan duniya ne, ni dan wane, jikan wane, li ta'arafu, don mu gane juna. Amma ana fara busan ƙaho, to sai a yanke maganar dangantaka. Yanzu ba maganar kai dan wane ba, kai waye. Haka shi yasa wannan ke nuna ya zama cikamakin wannan darasin, kowa a cikin waye wa kansa qiyamul laili, ya ga idan ya je wajen Allah da me zai je, ba da wa zai je ba. Danginka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man batta'a bihi amalu lam yusri' bihi nasabu. Duk wanda ya bari aikinsa ya sa yayi baya, dangantakarsa ba za ta matso da shi kusa ba. Wanda ya fi kowa dangantaka da asali a duniya babu kaman Fatimatu bintu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Babanta shine Muhammadu Rasulullah. Mahaifiyarta ita ce khairu nisa'iha Khadijatu bintu Khuwailid. Ita kuma ita ce khairu, ita kuma ita ce sayyidatu nisa'i ahlil janna. ‘Ya'yanta kuma su ne sayyida shababil janna. Mijinta kuma shine rajulun yuhibbuhu Allah wa rasuluhu wa yuhibbu Allah wa rasulahu. Don haka ta ko ta ina ta haɗu, amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da ita ya Fatimatu anqidhi nafsaki minan nar fa inni la ughni anki min Allah shay'a. Ya ce ki aikin da zai tseratar da ke daga wuta, domin ni ba zan iya amfanan miki da komi ba a wurin Allah, sai idan aikinki ya cancanta kafin Allah ya sa ni in yi miki amfani. Shi yasa duk wanda yake tsammanin ceto, ba a hana ka tsammani ba, amma ka yi abin da zai sa Allah ya sa a cece ka. Amma duk wanda ya je wurin Allah empty handed, wai na jiran ceto, to wannan ya wannan aikin banza yake yi wallahi. Man zallazi yashfa'u indahu illa bi izni. Ba wanda ya isa ya ceto a gaban Allah sai Allah ya masa izini, kuma sai Allah ya yi izinin a ceci ne. Idan Allah ya zo ba wa wani izinin ya yi ceto, Allah ne zai ba da list da sunanka. In ko Allah bai yarda da kai ba, ba zai ba da sunanka ba. Wala yashfa'una illa liman irtada wa hum min khashyatihi mushfiqun. Allah Ubangiji ya shiryar da mu, Allah ya ba mu guzurin zuwa kiyama. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya yafe mana. Da wannan muka kawo cikaton izu 2, kuma da wannan muka kai da za mu dakatar, sai Allah ya kai mu bayan sallah, bayan hajji za mu ɗora in Allah ya so. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.